Ba ne ma ka shiri kaka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Wato kiss ma za ka yi mata kenan.
Mutu abokina, Allah mu je ka ɗan raka ni nan bayan nan mana, mu je mu dawo.
So, gaskiya ka yi haƙuri. Don yanzu wannan fitowar da ka ga na yi, zuwa zan yi majalisa in kafa in tsare, ka san lokacin tasowar mutuniyar yayi.
Lallai aiki ya ga maza.
Abu ɗaya za ka nuna mun, ka nuna mun ka isa. Ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka.
To ina mai sanar da kai, tabbas za ga sammaci.
Not only in the sport arena you can show your muscles and breathe the powerful of love. The stingy men brought a lady to the dungeon of days, while the other men were attracted and sent their love to the dissolution of smoke. Hanta da Jini.
Ai kai din ne, na ga duk halin da zan shiga sai ka fahimta ba tare da na sanar maka ba.
Banda aminka, kwana tare, wuni tare, wasa ne?
Na san ba wasa ba ne, amma duk da haka saurin fahimtar abin da ke damun mutum.
Amma na kasa jure halin da zuciyata ta shiga ne tun daga ranar da na yi tozali da kyakkyawar fuskarki, domin gaba ɗaya susucewa na yi. Zuciyata na gaya mun babu wata kyakkyawan mace a duniyan nan sai ke.
Ba kya jin magana da take faɗa mu? An faɗa maka kai abin da za ka
Passion, diaries, repent, and remorse. Hanta da Jini. In the independent of love, there is no destiny, but the mask here conquer all over the world. Hanta da Jini.
Na gode da soyayyar da kake nuna, amma ina mai baka haƙuri. Kasancewar ba soyayya ba ce a gabana. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka tunkare ni da makamancin magana.
Murmushi na ga kana yi, kuma sai na juya in ga wanda kake wa murmushin, sai na ga ban ga kowa ba.
Amma kai dai Allah ya yi maka wannan sa'idan naka. Kai kanka ka san ka faɗi abin da ka faɗi ne kawai.
Ƙarya kake, soyayyar baki ce kawai, bata kai zuci ba.
Amma batun soyayya bayan iyayenta babu wanda ya kai ni santa.
Ta yaya zan iya tabbatar da hakan bayan ga ka ga ta can kuma ka kasa zuwa ka zayyana mata sirrin da ke cikin zuciya?
To shikenan, idan na je za ka tabbatar da cewa ina son ta.
Hanta da Jini. Executive Producer, Maldaz Nigeria Limited. Producer, Mazaje Kiru, and directed by Aminu Arrahu 747.
Abdul, ka so duba ne?
Idan har ka sanar mata ta aminta, ka ga da zuciyarta da taka sun zama kamar hanta da jini.
To ai kai din ne na ga kana saurin fahimtar halin da nake ciki, ko da ban sanar maka ba.
Idan har ka san haka, me yasa baka son fuskantar ta ka sanar mata abin da ke cikin ranka?
Tabbas san da nake mata ba zai taɓa amfani da ni da komai ba.
Dakata!
This movie will be released on our YouTube channel. Subscribe on our channel, Hausa 5 TV. Time 7:30 p.m. Hanta da Jini.
Ina so na sanar da ita, amma sai dai
Zuciyata ba za ta taɓa son ka ba.
Hanta da Jini.
Umma.
Umma, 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 lafiya me ya faru Umma? Kada fa tunani ya alaka mun mahaifiyata ya sa mu maraici da ban shirya ba. Umma, dan Allah ki faɗa min. In wanda zan iya maganin sa ne, in yi, in kuma wanda ba zan iya maganin sa ba, sai in dangana shi ga Allah. Faɗa min Umma ta, me ya faru?
Babu komai. Tunanin rayuwata nake. Tun ina ɗan shekara 7 tare da mahaifa, amma a ce yau an waye gari babu su. Wannan matsala idan na tuna ta, shi ke daguza min rayuwata.
Haba mama, wannan kalma ai bata dace da ke. Kin san fa kamar mutum wanda bai saba noma ba, aka ba shi gona. Ai kin ga kuwa da matsala. Umma, duk da guntun tunanina, ai ba za ku kwatanta shi da taki ba Umma, don Allah ki gaya.
Babu komai. Akan bar dauɗar gora ba don komai ba, don maganin yunwar gobe. Kuma ki san da sani, akwai sirri tsakanin miji da mata. Haka zalika kamar yadda yake akwai da ɗa da mahaifi.
Ina wuni Abba?
Lafiya lau. Ina za ku?
Dama ƙawata ce zan raka ta waje ne.
Ba na ga mata na ce a ka sake barin ki fita ba? Shine ta sake barin ki fita ko? To wallahi zan je in haɗe ta irin tsiya. Me amfanin irin wannan? Ni ba taɓa ganin irin wannan matsala irin wannan ba wallahi. To ki maza ki je ki dawo. Kin ji ko?
Me yasa ake maka irin wannan abu? Wallahi babana yana da bala'in masifa wallahi. Allah ya shirye shi. Amin.
Lafiya kalau. Da Allah gidan
Na sha tambayar ka a lokuta da dama, a ina ka samo wannan suna Jisi? Sai tsangwama da harara su biyo baya. Ina so ka sake ware kunnenka da kyau domin ka ji. Na samo wannan sunan ne sakamakon kashe mijin mahaifiyarka da kai a gidan maza. Bi ma'ana, wato gidan kaso.
Karime! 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 To abin da nake so da ke, ki gaya wa wannan yaron, wannan ɗan naki, ki gaya ma tun da wuri in tattara in yana son zaman lafiya a gidan nan ki bar gidan nan. Idan ya ki kuma duk abin da ya ba shi ne. Abin da nake so tun da Eh, akwai fili a can, ki je ki gina masa ya koma can.
Alhaji. Kana nufin ɗan nawa? Zan ce masa in gina masa gida a Boscolas? Alhaji, kar ka manta ɗan nan fa nawa ne. Kuma amana yake a gunka. Marigayi ne fa. Mijina na baya ya haife shi. Kuma wannan dukiya kai aka ɗora a kai fa. Kamar zamanin ka wakili. Kar ka ci amanar Alhaji marigayi. Kar ka ci amanar maraya Alhaji. Wannan fa dukiya da aka ɗauka ta maraya ce, ni ma kaina fa idan na taɓa fa Allah sai ya tambaye ni saboda haƙƙin yaran nan ne. Mun zo daga cin arziki Alhaji, daga cin arziki, cin arziki ne fa ya kawo ka da ni.
Na fuskanci wato duk abin da yaron yake rashin mutuncin da yake ke kika sashi.
Haba Alhaji, ya san ɗaure masa gindi. Ya abin da yake so Alhaji. Allah ya shirya. Kuma da kake faɗa cewa in kai shi baka gudun duniya ta zage ka, ta zage ni. Haba Alhaji, haƙƙinsa ne fa.
To kin san irin wahalar da na shiga? Na sha na shiga in je wannan ofis in je mai sai da na karɓo haƙƙin ku. Sannan ki zo ki ga wannan magana bacin ma wannan gida ma a matsayin nawa ne yanzu ya zama nawa? Na waye? To ki ga mun na waye? Nawa ne fa, domin ni na sha wahala a kai. Wannan ma zancen banza kike yi wallahi.
Ban gane ya zama naka ba. Gidan nasa ne ya zama naka?
Ƙwarai.
Gidan maraya?
To abin da kike so da ke na gaya miki tun da wuri. Za mu ke kin saba da sai na jibge ki a gidan nan. To ina tabbatar miki wallahi wallahi idan baki haka ba sai na fasa miki yaki. Jiya ma baka da ta saki a gidan nan kamar jaka amma baki ci ba. Dai Allah da ban kin sani kullum ma sai da kike kamar jaka. Kullum sai da kike. Haba.
Wato tun daga lokacin da na je gidanku, na yi tsinkaye da mugayen kalaman da mijin mahaifiyanku yake maki.
Ban ji daɗin abin ba. Na tafi gida ina wasi akan haka. Ko meye dalili? Ni ma haka na ci min tuwo a ƙwarya saboda in na yunƙuro zan yi magana sai ta hana ni yin magana. Kin san uwa ce wanda ba ta son faɗa. Bayan nan na je suna na ƙanwar mahaifiyanki, ba a ga mahaifiyanki ta halarci wannan suna ba. Hakan ya duƙunsuma hankulan dukkan wanda ya halarci wannan suna. Ni ban da masaniya kamar hakan, domin ko na tambaye ta ba ta taɓa ta gaya min, don tana ɓoye min wasu abubuwa. To, sai ku yi haƙuri, ku ci kuma gaba da addu'a, domin har yanzu duniya ba ta daina zagin mahaifiya. Tabbas ni ma na ji haka. Amma to kai ya ji addu'a.
Bai kamata kina damuwa. Na gaya miki komai ya riga ya wuce. Dan girman Allah ki daina damuwa.
Ba dole ba ne in damu. Ba dole ba ne in damu. Dama an ce alhaki ko shi uban gida suke ci. Ai dole ne in damu. Ina tana ne abin wala ko bacci bana iya yi. Amma tunda dai kin bani tabbacin cewa kun yi haƙuri kuma kun yafe mini, zan iyakacin ƙoƙari na in ga cewa na kyautata wayansu nafiloli da yawa. In roƙi Allah Ubangiji ya yafe min abin da na yi muku. Amma kuma da Allah da Annabi ku yi haƙuri ku daɗa ƙara yafe min. Saboda na san na yi ba daidai ba, na sani, na sani, na sani.
Amin, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Dan Allah ki daina damuwa.
Tunda dai kin tabbatar komai ya riga ya wuce a cikin zuciyarki, to ni ma zan iyakacin ƙoƙari na in ga cewa na dawo yin hayyaci na, ko zan ta roƙon Ubangiji Allah ya gafarta min. Kuma abubuwan da na muku da Allah da Annabi ku yafe ni.
Ba komai wallahi, ai komai ya riga ya wuce. Allah ya kiyaye gaba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mama.
Likita. Yanzu yake tafe?
Yanzu na shigo. Gaskiya mama, ya kamata ki rage tunanin nan da kike yi. Saboda wannan tunanin shi ya haifar miki da matsalar da kike ciki a yanzu.
Likita, wai wace matsala ke gare ni? Ba wanda wata matsala.
Gaskiya babban matsala ce. Mu shiga daga ciki dai, don magana tana buƙatar a zauna.
Allah Halima.
Allah.
Kin zo da result ɗin ne?
Eh, yana jakata. A yau kika faɗi kika mutu. Babu wani sabon abu ko tsoho da za a canza shi. Wanda bai taɓa mallakan ₦100 ba, shi zai mallake ta a ranar. Haka zalika wanda bai taɓa cin nama ba ne zai fara cin sa a ranar. Kuma daidai da wanda bai taɓa sa rigar ₦100 ba ya sa ta a lokacin. Haka kuma wanda yake sa rigar ₦5,000 zai koma sa rigar ₦100 a sa'ilin. Wanda bai faɗo duniyar ba ma a lokacin zai faɗo, shi kuma ya ji ƙanshin. Haka kuma wanda ya tara a lokacin zai rasa. Wanda bai samu ba ya samu a rana. Kin ga duk daga ciki me aka fasa me kuma ya zamanto sabo. A yayin fa da kika bar duniya kenan. Hypertension wata cuta ce wadda dukkan sassan jiki idan ya kamu da ita yake razana. Ina ganin ki koma kan teburin shawara domin sama wa zuciyarki da 'ya'yanki muhalli na gari.
Kawai masu abubuwan da ke shige da fice a cikin gidan nan. Gaskiya ni hankali na bai kwanta da shi. Saboda duk sanda na tuna wannan abin sai hankali na ya tashi. Ni kuma ba yanda za in zauna a gida tare da wani yana shigo min yana min shige da fice.
Har ga Allah ba a san me zai zo ya faru ba. Ni kaga babban abin da yake ɗaga min hankali a gidan nan.
Gaskiya ne. Wannan sa ido da ke yi ya yi daidai, kuma ya kamata duk inda mutum zai zauna ya kamata ya riƙa la'akari da abin da yake shiga da fice a gida, saboda inda kika faɗa abin da zai je dawo ba a san me zai faru ba. Hakan da kika yi daidai ne, amma in Allah ya yarda za a yi maganin wannan matsalar insha Allah.
Allah ya sa.
Amin.
Duk larurar da mahaifiyarka take ciki, kana da damar da za ka iya fitar da ita a yanzu. Amma sai na ga ka yi biris da al'amuran kamar abin bai dame ka ba. Ka san su iyaye suna buƙatar taimako, musamman idan aka ce shekarunsu sun ja, ko don ma ka samu tabarruki. Kar ka manta ni likita ce, kuma dukkan gwaje-gwajen da ya dace na yi akan mahaifiyarka ya tabbatar min da cewa larurar da take tare da ita bai wuce ta sanadinka kai da mahaifinka ba, wato mijinka.
Tabbas ni kaina abin yana damuna. Amma ina roƙon Allah ya yaye min wannan matsalar.
To amin, inda gaske kake.
Tsiya, talauci, rashin arziki ya tabbata ga iyalinku.
Dangin wa? Dangi na? Ko dangi wa kake nufi, Alhaji?
Amma wani magana kike gaya mun, to ba ki gani. Wallahi ba ki gani.
Wow Bestina, gaskiya mayafan nan da kike sanya da takalman nan da kike sawa ki fita taro da su suna burge ni. Ke kwa na Allah ina ke so waɗannan haɗaɗɗun takalma da mayafai na zamani domin mu ma mu je mu siya a gurin. Albishirinki yar uwa ta aiko ba akwai ina nake so waɗannan haɗaɗɗun mayafai na zamani da takalma masu kyau da inganci ba sai a kamfanin Alnur Global. A gurin su ne suke sai da ɗaukacin dangin suturu na kwalliyar manyan mata tsala-tsala na alfarma na zamani 'yan yayi, kama daga haɗaɗɗun takalma masu kyau da aminci, mayafai, kayan yara da dishit da dai sauran kayan sawa duk tana saidawa. Ta ɓangaren kayan kicin tana kawo su kala-kala na zamani irin su plate, flask, jug, tukwane, ke harkar su electrical appliances wato oven, toaster da dai sauran abubuwan da suka danganci kicin duk tana saidawa. Ba a nan kaɗai kamfanin Alnur Global suka tsaya ba, suna samar da kayan electronics irin su fridge, TV, gas cooker da dai sauransu. Sannan ga masu sha'awar siye da siyarwa za su iya bayar da kuɗinsu a yi musu siyayyar kayan da suke so daga India. Ke dai ƙawata, garzaya kamfanin Alnur Global domin samun kayayyakin da ke buƙata daga gare su. Wow Bestina, ki ce ashe dukkan kayayyakin nan da ke sanyawa duk daga kamfanin Alnur Global ke siya. To don Allah yanzu a ina za mu same su domin mu siya waɗannan kayayyakin daga gare su?